Ba a tace fasaha. Wanda ya ce zai tace fasaha, to kamar ya yi restricting talent ne, ya matse tunani, to ba za a dinga samun creativity ba. Ra'ayina akan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato na amince da cewa samar da hukuma ta tace wato ainihin fina-finai ya dace, musamman da al'adarmu da kuma addininmu, don a tsabtace abubuwan da zai dinga shiga cikin al'ummarmu. Amma sai dai ni abin da nake kalubalanta shine ita al'ummar tace fina-finai, ko kuma in ce censorship board, wato hurumunta akan fim ne. Ko da ta yi emphasizing akan waƙa, to amma ba ta da hurumin tace waƙa. Ita waƙa daidai take da zance irin wannan wanda muke yi. Ba ka da ikon ka ce duk abin da mutum zai faɗa sai ya zo ya gaya ma zan ce kaza, sannan kuma sai ya faɗa, sai ka kai masa izini sannan ya faɗa, kamar hira ce. Amma a cikin zance, a kundin tsarin mulkin ƙasa akwai abin da in kai ka taɓa personality ko wata ƙabila ko wani addini ko wata al'umma, ka yi cin zarafi ko kai a shari'a, to dokar ƙasa ta yi tanadin hukunci ga wanda ya yi magana ta ɓatanci ga wani, kuma hukuncin yana nan a cikin kundin tsarin mulki. Shine dai akan mawaƙi, saboda abu ne wanda ake yi da baki, in ka taɓa mutuncin wani. Amma kuma so suke su tace habaici ko zambo ko zamban kaikaice ko zamban ƙarara ko zamban ɗauki saka, ba su da hurumi. Amma kamar harkar ɓatanci misali a cikin addini, habaici da ake yi ko zagin malamai ko ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko ɗaukan wani matsayi ka bawa bawa, ɗaukan matsayin Ubangiji ka bawa bawansa, da wannan abin tacewa ne. Ina goyon baya, bai kamata a bar mutane sakaka ba suna yin ayyukan sabo kuma suna koyawa na ƙasa masu tasowa. Amma dangane da tace fasaha, ba a tace fasaha. Wanda ya ce zai tace fasaha, to kamar ya yi restricting talent ne, ya matse tunani, to ba za a dinga samun creativity ba. Sai ya zama duk sanda na ɗauki alƙalami zan yi rubutu, kai nake kallo, menene kake so, menene baka so. Babu ƙirƙira. Ƙirƙira ba a sakaka ake barinta, amma ba za a bar mutum in ya taɓa personality kuma wannan dama ya sani akwai doka. Dan ko addini bai zo ya kawar da duk wata ɓanna a doron ƙasa ba, da Allah ya so haka sai ya sa mu zama kamar mala'iku, la ya'suna Allah ma amarruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka mala'iku suke. To amma mu Allah da ya yi mu a duniya sai ba mu zaɓi, sa'idun aw shakiyun, ga hagunka ga damanka. So daga in kayi mai kyau ga sakamakonka. Kuma a nan duniyan ma aka saka mana doka, ga Qur'ani nan, in kayi zina, in kayi fyaɗe, in kayi, an tabbatar ga hukuncinka. To haka ma kundin tsarin mulkin Najeriya shi ma ya tattago laifi ya ware, in kayi laifi a hukunta ka. Amma ba wani ya zo ya ce tunanin da za ka yi wai sai ka je ya tace maka ba. Wannan an haura ka'ida, ba ma ya cikin kundin tsarin gudanarwa na censorship board wanda aka fitar a 1999, a 2009 ko 2001 wanda aka fitar, wanda aka sa mission and vision, baya cikin wayannan dokokin tace fasaha ta waƙa. Abin da yasa nake yin amfani da tsofaffin kalmomi ko kuma tsauraran kalmomi da wasu suka ɗauka, saboda ƙarawa shi ainihin harshen Hausa rumbu da kuma yin amfani da wato ainihin kalmomi na asali na ita wato ainihin kanta harshen Hausa. Saboda idan ka kula za ga cewa duk abin da ka sani Hausa tana da shi, faffaɗan harshe ne mai yalwa. Abin da ya sa na faro waƙar Shahara, kamar yadda ka tambaya, ita waƙar Shahara kamar tana nuni ne da gwagwarmaya ta rayuwa. Na yi kardado na ne wannan waƙa ne don nusar da al'umma cewa shahara da ake da buƙata to tana da wasu abubuwa a cikinta wanda kuma ƙalubale ne ga wanda ya shahara. Na farko, idan Allah ya ɗaukaka darajarka, to wato ka kiyaye wannan martaba ta suna, shi ma aiki ne ja. Sannan kuma ka kiyaye ɗorewa akan ɗaukakar da ka samu, shi ma aiki ne ja, ba wai ɗaukakar lokaci guda ba. Bayan ka ɗaukaka, shi sa za ka ji a cikin wani baiti a cikin waƙa, ko kuma in ce a cikin ɗa, wani ɗa a cikin waƙar nake cewa, kar ka zama kamar gishiri na andir, ya yi fu haka sai kuma ya kwana, ka ɗaga sama kuma sai ka faɗi ƙasa. Saboda haka idan mai ɗaukaka ya ɗaga sama duniya ta san shi, to kuma in ya zo ya faɗi ƙasa ya shiga uku. Mawaƙin da ya fi burge ni, kamar yadda ka tambaya, ba zai zama guda ɗaya ba, saboda na jefa kaina cikin masu yin nazari.
Na farko, a cikin nazarin nan da nake yi, ina da sha'awar tsofaffin kalmomi na asalin yaren Hausa. Shi yasa sai nake jin waƙoƙin su Na Rambaɗa, su Mai Daji Sabon Birni, su Na Dada, su Jankiɗi, su Shata, su Ɗan Ƙwairo, su Sani Aliyu Ɗandawo, su Sani Sabulu. To duk waɗannan mawaƙan da gani ina yawan jin su. Wani lokaci kullum ka shiga mota ta ma amansu ne yake motsawa. Sannan mawaƙan zamanin nan ma ina jin su. Ina jin mawaƙan zamani, ina jin mawaƙan Indiya, ina jin mawaƙan Turai da Turawa. Kamar kaga ina son waƙar Craig David, sannan ina jin waƙoƙin su Tupac, sannan ina jin waƙar Michael Jackson. A ɓangaren sana'ar waƙa, mai gidana na farko shine zan ce Abdullahi Sani Makarantar Lungu. Sheikh Abdullahi Sani Makarantar Lungu shine yayan Sheikh Umar Sani Fagge. To dangantaka ta da mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado, Sarkin Kano na yanzu, dangantaka ta ta samo asali ne kamar ma gado ne na soyayya. Ni mu al'ummar Kano, tun muna ƙananan yara akan kai mu waje mu gaida sarki ranar Juma'a. Kakata, ni na tashi a cikin birnin Kano ne a Dala. To kakata tana zuwa da ni fada mu je mu gaida mai martaba sarki, kamar yadda kuma muke tafiya waliyai da ita na bikin Kadiriya idan ya zo na shekara. To daga nan sai muke ganin cewa duk ranar Juma'a idan ka je ka gaida sarki, to kamar za a muku gafara, za ku samu lada a wurin Allah, kamar yana cikin ibada gaida manyan mutane. To haka na tashi. To da na zo na fara waƙa, sai na ga cewa to ni kuma me zan yi in ban nuna duniya martabar al'ummar Hausawa da ganin girman shugabannin Hausawa ba? To kuma yau Allah Ta'ala ya karɓi abinsa, San Kano Dan Abdu ya riga mu kushewa, Allah ya masa rahama. To kuma sai ya zama 'ya'yansa su na sani akan gadon mulki, har kuma aka zo yanzu gashi Allah Ta'ala ya mai da ruwa gurbinsa. To babu shakka ina da magoya baya kuma mabambanta ra'ayoyi da mabambanta aƙida da kuma ra'ayi na siyasa. Kuma ni ma ina shiga cikin siyasa, sai dai ba a ƙa'ida kamar a ce mutum ɗan ɗariƙa ne amma ba a jaddada masa ya karɓi lazumi na ɗariƙa ba, zai zama mai sha'awa ne. Shiga ake yi da wata ƙa'ida ta shehunnai. To haka ita siyasa take, ana zuwa a yanki kati ne na ɗan jama'iyya wanda zaka cike a sa hotonka, sai a tabbatar har ran da mutum ma zai fita ƙona katin yake yi. Ni ban taɓa yin katin wata jam'iyya ba. Dama ni ina da ra'ayi akan cewa ni siyasa ta shine mutum managarci ake yi, saboda mutum shine siyasar ba.